تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan safiya mai albarka cikin wannan wata na azumi na Ramadan. Yau azuminmu 15, kamar yanzu aka soma. Malam Bahaushe ya ce an yi 10 na marmari, ana 10 na wuya, sannan 10 na ɗaukin sallah. Yanzu muna cikin na wuya. To ba na wuya ba ne, na gafara ne. Domin manzon Allah ya ce farkon azumi rahama ce, 10 na farko rahama daga Allah, 10 na biyu gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala, yana gafaran zunubai. Sannan 10 na ƙarshe ɗin kuma ‘yantawa ne ga barin shiga wuta, sai a riƙa ‘yanta bayi kawai sai aljanna. Allah ka sa muna ciki. Don haka ba wata ba ne na wasa, wata ne na dagewa, wata ne na ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke amfani da wannan awa guda da muke da shi da safiya, duk da cewa kowa na da harkokinsa, amma ya daure don ya ji Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a rayuwarka, a ce ka samu awa guda kana jin fassaran Alƙur'ani ko kana karanta Alƙur'ani. Allah ka ba mu ladansa, Allah ka sa mun dace. Jiya mun ga cewa annabawa suna yin ceto, kuma mun gane cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana mutane ba za su gushe ba suna girmama dottijo mai hurhura a musulunci, face in suna irin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su kuma ya sanya musu albarka. Saboda haka wannan yana koyar da mu tarbiyya na addinin musulunci. Sannan kuma na biyu, girmama ma'abucin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani, komai ƙarancin shekarunsa ana girmama shi. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar yana cikin majalisarsa, sai ya zamanto manya dattabai suna damuwa da shigowan wani yaro mai ƙarancin shekaru cikin manya. Ka san Malam Bahaushe ya ce yaro da gari abokin tafiyan wa manya, yaro da gari abokin tafiyan manya. Malam Bahaushe yana nufin mai kuɗi ne ko? Yaro ko mai ƙanƙantarsa in yana da kuɗi to abokin tafiyan manya ne. To a musulunci kuma yaro da ilimi abokin tafiyan wa manya, har da sarakuna. Sayyidina Umar yakan shigo da Abdullahi ɗan Abbas cikin majalisarsa.
Sai dattabai manya masu shekaru su riga ganin yaro ne ɗan ƙarami. Don menene Sayyidina Umar yake kawo shi babban fada, majalisar zattaswa na ƙololuwa na addinin musulunci, shugaban ƙasan duniya? Sai wata rana Sayyidina Umar don ya nuna musu falalan wannan yaro da girman wannan yaro, sai ya ce, ya ku dattabai na majalisa, ina so ku bani fassaran wannan sura da Allah yake cewa idza jaa nasrullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Sai ya ce me?
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Wannan suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a garin Madina. Ina so ku dattabai na majalisa manya-manya ku ba ni fassaran wannan sura, me Allah yake nufi da saukar da wannan sura ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sahabbai, dattabai manya na majalisar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kowa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, yaya za a gano fassaran? Ma'ana sun san fassaran a hakika, amma mai suran ke karantarwa? Saboda haka a sai kenan wannan sura sun san fassararsa, hakikanin menene suran ke ɗauke da shi, menene labarin suran da karantarwarsa. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sayyidina Umar sai ya ce da Abdullahi ɗan Abbas, ya kai Abdullahi, duk da ƙarancin shekarunka a majalisa, gaya mana, fassara mana me wannan sura ke nufi. Abdullahi ɗan Abbas sai ya juyo ya ce abin da wannan sura ke nufi, ke karantarwa, sura ɗaya kenan tilo, sura ɗaya kenan guda wanda Allah yake nuna ajalin manzon Allah ya sauka. Dalilin wannan sura aka gane cewa kwanakin manzon Allah sun ƙare, domin daga wannan sura muka gane cewa ajalin manzon Allah ya zo ƙarshe. Sai Sayyidina Umar ya juyo zuwa ga sauran sahabbai ya ce, kun gane ma'anan wannan sura? Kun gane ma'anan shigowa da wannan yaro cikin majalisa? Suka ce lalle yanzu mun gane. Kenan a sai yaro da ilimi abokin tafiyan manya ne. Gashi nan ɗan ƙarami ne wurin shekaru, ga iyayensa, ga kakanninsa a cikin ainihin wato majalisa, amma yana cikinsu. Saboda me? Yarfa illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajar masu imani daga cikinku, suna da kima, suna da daraja. Shi yasa mai imani in yayi furfura a musulunci, in ka walakanta shi, kamar ka walakanta umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a girmama shi, saboda girmama shi girmama Allah ne. Saboda haka duk yaron da yake rashin kunya wa wani na gaba da shi, babba zai mishi tsawa ya ce ya bari, bai bari, a mishi nasiha ya ƙi sauraro, kamar ya ƙi biyayya ga umarni ne na Allah da manzonsa. Sannan kuma girmama malami girmamawa ce da Allah ya yarda da shi.
Domin yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ma'abuta ilimi suna da wani irin daraja. Kun ga Abdullahi dan Abbas, ƙaramin yaro ne mai ƙaramin shekaru amma mai ilimi. Don Annabi ya ce duk wanda yake son ya ji fassarar Ƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar, to ya ji shi a bakin Abdullahi dan Abbas. In kana son ka ji fassarar Ƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, jiyo shi a bakin Abdullahi dan Abbas. Duk da ƙarancin shekarunsa, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ɗaga kimarsa. Saboda me? Saboda ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. A zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idan an je an yi yaƙi, sahabbai da suka yi shahada, wanda ya shahada, Allah ya sayi rayukan shahidai. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya yi ciniki da muminai, an kulla yarjejeniya tsakanin bayin Allah muminai da Allah Maɗaukakin sarki. Wani irin ciniki? Bi anna lahumul janna, Allah zai ba su aljanna. Allah ya sai rayukansu, zai biya da me? Da aljanna. Saboda me? Saboda suna jihadi, suna ɗaukan makami su yi yaƙi saboda Allah. Idan sun je yaƙin nan su kashe kuma a kashe su. Alƙawarin da Allah ya musu gaskiya ne. Alƙawarin na cikin littafin Attaura, yana cikin littafin Linjila, yana cikin Alƙur'ani mai girma. To wanda ya yi shahada, babu wanda in ya je gaban Allah ran tashin kiyama zai yi burin a mai da shi duniya ya mutu, a sake dawowa da shi, ya sake komawa ya mutu, ya sake dawowa har so 70. Ba wanda zai yi burin wannan kamar shahidi wanda ya shahada saboda Allah. Jininsa ya fi turaren almiski kamshi, kuma ba shi da azaban kabari. Kuma Allah Maɗaukakin sarki tun daga ran da ya shiga cikin kabari za a nuna mishi gidansa na aljanna. To amma wa'annan shahidai masu daraja a gaban manzon Allah, in an yi yaƙi an kashe musulman da suka yi shahada, kafin a binne su sai manzon Allah ya tambaya cikinsu, ayyuhum akhsaru akhzan lil Qur'an, wane ne wanda ya fi yawan haddan Alƙur'ani a cikinsu? Ga sunan dukansu shahidai ne, dukansu masu daraja ne, amma a cikinsu wane ne ya fi haddan Ƙur'ani? Sai a ce wa manzon Allah, wane ne ya fi wane haddan Ƙur'ani? To wanda ya fi haddan Ƙur'ani nan shi za a fara sanya shi a gaba, saboda ya samu wani irin ƙarin daraja na haddan Alƙur'ani. Sannan wanda bai kai shi ba ya biyo bayansa wurin binnewa, ko da za a sanya su a rami guda, to wanda zai fi kusa in ma za a musu sallah ne kenan. In aka samu gawawaki, wannan na karantar da mu gawa da tafi daraja ita tafi kusa da liman. Kenan wanne ne ya fi daraja? Na malami. A wurin sanyawa a kabari ma wanda ya fi kusa shine wanda ya fi haddan Alƙur'ani. Wannan yana karantar da kai mai daraja na ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda haka sai kenan kaga neman ilimi ya zamanto wajibi akan dukkan musulmi. Manzo Allah ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya kama hanya na zuwa neman ilimi, to Allah zai hore mishi hanyar zuwa ina? Aljanna. Kuma sannan mala'iku suna sassauta fuffukensu ga mai neman ilimi. Saboda me? Saboda sun yadda da irin abin da yake nema, Allah da kansa ya yadda.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya shaidi kansa da ilimi. Shahidallahu annahu
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Shahidallahu, Allah da kansa ya shaida annahu la ilaha illa huwa, yadda al'amarin yake ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Wal mala'ika, ai wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi su ma sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kenan baka iya sanin Allah sai ka yi ilimi, baka sanin yaya Allah yake sai ka yi ilimin sanin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Wallahu
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Fa'alam, Allah ya ce fa'alam, kai sani. Allah na magana da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu la ilaha illallah, yadda al'amari yake ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kai sani kuma wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubanka. Duk da cewa Allah ya gafarta mishi, amma duk da haka annabi na istighfari aƙalla so 100 a rana. Zunubin da yayi da wanda ma zai yi, Allah ya gafarta mishi. In ya zama guda zai yi istighfari so 100, Allahumma ghafirli wa tub alayya, bai gushe ba yana yi. Wani riwaya so 70 an gafarta mishi. Shi yasa Aisha ta ga manzon Allah ya tashi cikin dare yana sallah, kafafunsa sun kumbura. Ta ce ya Rasulallah, Allah ya gafarta maka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbika, abinda ka jinkirta da ma abinda baka yi ba duk Allah ya ce ya yafe ka, me yasa kake wahal da kanka? Sai ce ya ke Aisha, bai kamata in zama bawa mai godiya wa Allah ba? Duk da cewa Allah ya gafarta min, ya kamata in zamanto mai godiya wa Allah. Kenan fa'alam, ka yi sani. Ayan da Allah ya saukar wa manzon Allah a kogon Hira, iqra, yi karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم رب اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Wa rabbukal akram. Allama al-insana.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Iqra, kaga me yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka da yayi halitta. Kenan Allah ya umarci manzon Allah da yin me? Yin karatu. In ka zauna baka karatu, kamar baka yi koyi da abin da Allah ya ce wa manzon Allah ya yi ba. Allah baya karban ibada da aka yi bisa jahilci. Don haka neman ilimi wajibi ne. Duk wani daraja ƙololuwa da za ka samu ta hanyar ilimi ne. Allah ya girmama Annabi Adam a tsakanin mala'iku saboda me? Saboda ilimi. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Sai Allah ya ce me?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Me ya ce musu?
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Me mala'ikun suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Shikenan.
إنك أنت العليم الحكيم.
Yayin da Allah zai halicci Annabi Adam alaihi salam, bayan da ya halicce shi, sai kuma kafin yi wannan halittar sai ya shawara Da mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya gaya wa mala'iku, ni zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa, ya zo ya bauta mini, ya yi tasbihi. Sai mala'iku suka ce, ya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu zaka sanya a bayan ƙasa, ya Allah, wanda zai zo ya yi barna, ya zub da jini, kamar da can an yi wani halitta da suka yi irin haka. Yanzu Allah yana so ya sake kawo wani halitta kuma. Suka ce, yanzu ya Allah, za ka sake bari a zub da jini a bayan ƙasa, alhalin wa nahnu nusabbihu bihamdika, muna maka tasbihi, muna gode maka, muna tsarkake ka. Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba, saboda haka zan yi halitta. Sai Allah ya halicci annabi Adam. Bayan da Allah ya halicci annabi Adam, sai ya sanar da shi sunayen waɗansu abubuwa. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Bayan da Allah ya sanar da annabi Adam waɗannan sunayen abubuwa na amfani da al'ummarsa za su yi, mala'iku ko ba su sani ba. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku gaya min sunayen waɗannan abubuwa. Ma'ana annabi Adam gaya wa mala'iku su gaya ma sunayen abubuwan da Allah ya halitta, kai ka san su, wanda mala'iku ba sani ba. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, sunayen abubuwan da za a yi amfani da shi Allah ya sanar da annabi Adam gaba ɗaya ya san su. Kaga kenan Allah ya bashi ilimin da mala'iku su ba su da wannan ilimi. Thumma aradahum alal mala'ika, kuma sai ya bijiro da shi wayannan abubuwa ga mala'iku. Faqala anbi'uhum bi asma'ihim, faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i.
فقال أنبئوني بأسماء.
Allah ya ce gaya musu, ku gaya min sunayen wayannan abubuwa da annabi Adam shi ya riga ya san su, mala'iku ko ba sani ba. Me suka ce?
كنتم صادقين.
In ku masu gaskiya ne, ma'ana ku gaya min sunayen wayannan abubuwa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
لا علم لنا.
Sai suka ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu da ilimi sai ilimin da ka sanar da mu. Kenan kaga mala'iku ma ba su da ilimin sai abin da Allah ya sanar da su. Wa yake ba da ilimi? Allah. Dole ka nemi ilimi in kana son Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da kai, ya yarda da ibadan da kake yi. Kar ka zamanto ɗan kore ka zauna baka neman ilimi, a yi wasa da hankalinka. Ilimin nan ka nemi na addini, har ma kuma ka nemi na zamani. Domin Imamu Shafi'i na cewa, iza aratta duniya fa alaika bil ilm. In kana neman duniya, fa alaika bil ilm, ka nemi ilimi, domin ba a samun duniyan ma da jahilci. Wa iza aratta al akhirah, in ko lahira kake nema, fa alaika bil ilm, shi ma ka nemi ilimi. Sannan in kana nufin duniya kake so tare da lahira, shi ma mai fa alaika bil ilm, shi ma sai ka hada da ilimi. Saboda rayuwar duniyan gaba ɗaya ba yadda za ka same shi babu ainihin wato ilimi. Shi yasa ilimi babu abin da ya kai shi daraja. Malami duk inda ya wuce ana mishi addu'a, ana mishi fatan alkhairi. Duk inda ya wuce, Allah shi gafarta malam, Allah shi gafarta malam. Babu wani wanda yake samun addu'an da malami yake samu. Mai mulki baya samun irin wannan. Sai an je fada a ce ranka shi daɗe. A ranka shi daɗe, in ya daɗe sai yaya? Amma shi malam me ake cewa? Allah shi gafarta wa malam. Dabbobi na nema mishi gafara, mala'iku na nema mishi gafara, mutane suna nema mishi gafara, kifi ma na nema mishi gafara. Ba wanda ya samu wannan daraja irin mai karantar da mutane addini. Kuma ilimi ya fi dukiya. Domin me? Shi mai ilimi kullum yayin da yake karantar da mutane yana ciyar da abin da Allah ya bashi, kullum ilimin ƙaruwa yake. Babu wanda yake ba da abin da ya mallaka gaba ɗaya kamar malami. Har sai ya bayar ya ƙare, sannan ya je ya sake nemowa ya zo ya bayar. Amma ku gaya min, wani mai dukiya ne ya taɓa samun kuɗi, ya je Abuja misali, ya yi wani wawan samu, an mishi biya mai tsoka, da ya dawo Sai ya ce da Allah bayan sallan Juma'a ya ce wa liman, ina so a sanar a masallacin nan na Dobeli ce wallahi jiya na dawo daga Abuja kuma na ya samu kuɗi mai yawa, ina kira don Allah jama'a a zo kofan gidana don zan yi rabo. Kun taba jin wanda ya haka? Baya yin haka. Ba a gane ma ya samu kuɗin, sai dai in an kwana biyu a ga yana rushe-rushe a gidansa, ya dan rusa nan ya gyara, ya dan rusa nan ya gyara. In matarsa ɗaya ce a ce ai ana gayyatan kuma walima, wani ya ƙara mata. Bayan kwana biyu a ce ya sake ƙari fa, bayan kwana uku kuma ya sake ƙari fa. Ka san samun kuɗin mu na arewa ko ana ƙara samun kuɗi kuma ana ƙara iyali, yana da kyau, amma dai ya zamanto akwai abin da za a iya yi. Amma shi ilimi kana ciyar da shi yana ƙaruwa. Shi yasa ilimi shi yake gadinka. In za ka yi dama, ilimi sai ce daidai kake tafiya. In kana tafiya akwai rami, sai gaya ma akwai rami, hatsari na nan, sai ka kauce. Kenan ga haramu iliminka na sanar da kai. Shi yasa azaban malami ya fi na jahili a yinin alkiyama. In 'yan wuta sun shiga wuta, ba sa mamakin shigan kowa wuta, amma in sun ga malami a cikin wuta za su yi mamaki. Ya fulan, ya malam wane, me ya kawo ka nan kuma? Alaysa ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? A sai ba kai kake hana mummunan abu ba, kana umarni da ayi aiki mai kyau? Qala bala, sai ce shine. Sai ce sai dai ya kasance yana umarni da aiki mai kyau, ya ce a bar mummuna, amma shi sai zaga ya aikata. Do as I say but don't do as I do, in ji bature ko? Ka ji magana na kawai, abinda na gaya maka ka yi, amma kar ka lura da aiki na. In ka bi aiki na zaka halaka. To shi malami ana son maganarsa da aikinsa ya zamanto mai kyau, domin da zaran ya yi abu mai kyau, ya yi abu na ƙwarai, mutane ba sa jira a ce musu Allah ne ya ce, annabi ne ya ce. A'a, suna ƙoƙarin koyi domin sun ga malam ya yi, suna fatan ya zamanto daidai ne. Shi yasa idan malami ya yi abu makaruhi, abinda shari'a ya ƙi, za ka ga duk gari ya ɗauka a ta ba da labari, malam ya yi kaza, malam ya yi kaza, ko da bai kai haramun ba. Shi yasa dole ya tsare darajarsa, ya tsare mutuncinsa. Shi yasa kake ganin wasu manyan maluma managarta da wuya kaga suna yawan yawo bin gidaje ko shiga kasuwanni da sauransu, don tsoron kada su yi wani abun da zai zamanto abin magana. Idan ka ɗauki Alƙur'ani ya karanta da mu wani darasi, ƙissa na Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, an san ta kamammiya ce, mai addini, mai tsoron Allah, amma sai gashi ta zo da ɗa ba mai ba uba. Mutanen ta hankali ya tashi, ya ke Maryam, ina kika samo wannan ɗa? Laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da abin kunya.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Na'am, ci gaba. Fa asharat ilai.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Me yace?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wane ne mai wannan magana?
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Ma kana lillahi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ya lamarin yake?
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kun fayakun. Maryam mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam, Kowa ya san takamammiya ce mai addini, kamar yadda aka san ka a unguwanku malami, ko a garinku malami, ko a jiharku malami, ko a ƙasa malami. To an san takamammiya ce. Duk mai addini kuma ana fatan a gan shi da siffa na addini. To yanzu gashi ta zo da ɗa, ɗan nan kuma ba shi da uba, kuma an santa da addini. Sai aka ce ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukta Haruna, ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke Maryam, kin zo da wani abu mai girma, abin kunya, abin mamaki. Mai addini irin ki ba mu yi tsammani za mu gan shi da wani abin da ya saba wa al'ada ba. Ya kamata mai addini a gan shi da kamewa. Ke baki aure ba kuma ga ki da ɗa, ina kika samu ɗan? Suka ce ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna wurin addini, ma kana abuki ra'asau wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba mugun mutum ba ne, ba fasiki ba ne, ballantana a ce kin gado zina. Kenan idan baka tuba ba ka daina zina, sai 'ya'yanka sun gado zina. Shi yasa in mutum an gan shi yayi wani abu sai a ce ba mamaki dan gidan wani ne. In yayi wani mummunan abu, in ma abin kirki yayi, sai a duba a ga gidansu a ce dan gidan waye, dan gidan waye, a ba mamaki, muna tsammanin alheri a wurinsa. Shi yasa in za ku sa shugabanni dole ku nemo 'ya'yan manyan gida, gidan mutanen kirki, saboda suna jin kunyan masu ba wa gidansu kunya. Ko don gidansu yana tsoron kada ya yi abin kunya zuriyarsa ba zai so ya taɓe ba. Amma in kun ɗauko wani gashi ga kamansa, ba a san ma waye ubansa ba, ba ma mai iya mishi magana, bai da wani zuriya, ya fito ɗan ƙaramin gida, ɗan ƙaramin kabila, ɗan ƙarami, zuciyarsa kuma 'yar ƙarama ce. Shi kenan sai ku ta wahala, sai ya takura ku. Yadda gidansu yake, yadda kabilansa yake, yadda garinsa yake, haka kuma zai takura ku. Amma duk mutumin da kuka ɗauko daga ɗan babban gida ne, ɗan manyan mutane ne, ya saba da abubuwa, to sai kaga ya sake alheri ta ko'ina, ya yi adalci kuma wa kowa. Don haka a sai kenan wannan na karantar da mu uba ya zamanto na ƙwarai don kada 'ya'yansa su zama miyagu, kuma ka tuba don Allah ya tsare naka. Annabi ya ce duk wanda bai tuba ga barin zina ba, manzana zuniya bi ahlihi, wanda duk yayi zina bai tuba ba sai an yi da iyalinsa, sai an yi da wani daga cikin zuriyarsa wanda zai ji haushi. Amma in ka tuba Allah zai kare. To ya ke Maryam, babanki ba mazinaci ba ne, wa ma kanat ummuki baghiya, uwarki mahaifiyarki ba karuwa bace. Ina kika samu wannan ɗa? An ganka a gari kayi wani abin da ba daidai ba, dole jama'a za su ma tuhuma. To ita ko dama wannan mu'ujiza ne daga wurin Allah. Allah ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u ta hanyar jikin namiji, kenan daga jikin uba ba uwa. Yanzu Allah na so ya fidda annabi Isa ta hanyar uwa ba uba. Sauran mutanen duniya kuma kowa da uwarsa da ubansa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Za mu zo nan alaramma. Saboda haka yanzu Allah maɗaukakin sarki na nunawa mutanen Maryam suna tuhumarta ina ta samu ɗa. Me ta yi? Fa asharat ilai, sai ta yi ishara zuwa ga mutanen cewa ku yi magana da wannan ɗa, ku yi magana da shi. Da suka gane cewa so take yi su yi magana da jariri, sai suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi da magana da jariri yau aka haife shi, ɗanyen goyo gashi nan, ki ce mu yi magana da shi yake Maryam. To sai jaririn ya yi magana. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Qala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Ɗa jariri yau aka haife shi gashi yana magana. Dama manzo Allah ya ce wasu jarirai kamar guda uku sun yi magana suna cikin majanyi na goyo, suna ‘yan ƙarami. Annabi Isa na ciki. Za mu ji sauran. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna annabi Isa gashi dan yana magana, yana cikin majanyi na goyo.
Ya ce inni Abdullahi atani alkitaba, Allah zai ban littafi nan gaba na Linjila. Waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabin Allah ne. Waja'alani mubarakan, ya sanya ni mai albarka aina ma kuntu, duk inda nake. Kuma Allah ya min wasiya in na zo duniya, wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Ya ce in yi sallah, ya ce in ba da zakka muddin ina cikin rayuwata, cikin hayaci na. To Allah ya ce in yi wannan. Kuma ya ce in yi biyayya ga uwata, ga ta nan. Bai ce iyayena ba, ya ce uwata. Kuma ya ce amincin Allah su tabbata gare ni ran da na zo duniya, na zo cikin amincin Allah, kuma ran da zan koma wa Allah zan koma cikin amincin Allah. Bayan da ya gama wannan magana, jariri ya yi magana ko bai ba? Ya yi. Yanzu hankali ya tashi, wanda suke tare sai suka kama kallon juna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, anya wannan ba Allah bai sako yake magana? Wasu suka ce kai, wannan dan Allah ne. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Me wannan magana Isa dan Maryam ne, maganan da ya faɗa gaskiya ne, amma sun ɗimauce, suna kaiwa suna kawowa, wannan ya ce dan Allah, wannan ya ce Allah. Ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, bai dace a ce Allah yana da ɗa ba, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah in yana son abu ya kasance sai ya ce abin kasance, sai ya ta kasancewa. Saboda haka sai kenan in kana malami wajibi ne ka ji tsoron Allah ka gyara. Na biyu daga cikin jaririn da ya magana akwai wannan yaro da Juraij kissan mun karanta wani lokaci a nan a Riyadu Salihin na karatunmu in ba a manta ba, dole ya ɗauki lokaci. Juraij bawan Allah ne da yake ibada, saboda tsoron Allahnsa da kamewarsa sai ya zamanto wata mata ta nemi ta yi mishi sharri, saboda mahaifiyarsa ta kira shi yana sallah na nafila bai amsa ba, uwarsa ta yi fushi ta ce Allah ya haɗa shi da masifa na ainihin wato miyagu ko karuwai, domin ya ƙi biyayya ga uwarsa, uwar ta yi mishi baki, gashi mai ibada, amma sai gashi wata karuwa ta nemi ya zo ya kwanta da ita, yaƙi, ta bi duk hanyoyin yaƙi, sai ta je ta samu wani mai kiwo sai ya mata ciki. Wannan mai kiwo da ya mata ciki ta yi ciki ta haifi ɗan, da aka ganta da ɗa sai ta ce ai Juraij ne wannan mai addinin shi ya mata ciki. Kaga kenan duk mutanen gari sun san shi da addini, yayi me yayi fasikanci. Don haka daga nan aka zo aka ce a sai malamin ƙarya ne, aka ringa mishi duka, aka kuma rusa wurin ibadarsa. Daga nan sai ya gano cewa shi da yayi laifi wa uwarsa, ya koma ya nemi gafaranta. Sannan ya sa aka tara mutane gaba ɗaya a ƙofan sarki. Wannan mata ta zo da ɗan. Juraij ya nemi ya nafila raka'a biyu ya roki Allah. Daga nan ya taso a gaban mutane ya ce ya kai jariri, wane ne ubanka? Sai jaririn ya ce wane mai kiwo a wuri kaza shine ubana. Sai Allah ya wanke Juraij ta hanyar maganan dawa da wannan ainihin wato yaro jariri ya yi magana, kaga shi ma ya tsira da shi. Sai na uku, yaron da ya magana akwai ashabul ukhdud. Lokacin da wannan sarki ya kunna wuta yana ƙona masu imani, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Allah ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, waɗannan da suke fitinan masu imani, suke yi masu imani azaba kenan, sun kama su don sun yi imani, suna ƙona su da wuta, suna cin zarafinsu, suna kashe masu imani. Summa lam yatubu, sannan ba su tuba ba. Da wannan ne malaman Ahlus sunna suke cewa duk laifin da mutum yayi in ya tuba wa Allah, Allah na iya gafarta mishi, ko da ya kashe rai mumini, ko da ya yi kisan kai, in ya tuba tuba na hakika Allah zai gafarta mishi. Babu laifin da za ka yi Allah ba zai gafarta maka ba sai shirka, shi ma in ka mutu a kai. Amma ko da kisan kai ka yi ka gane kuma ka tuba, Allah zai gafarta maka. Saboda me? Saboda wannan aya, dubi sun kashe bayin Allah, amma har yanzu Allah na rarrashin su don su dawo wa Allah. To wannan rami kowane mumini na zuwa ya fada wanda ya imani. Wata mata ta zo da gudu za ta fada, sai ta tsaya tana tausayin ɗanta da ke bayanta, kar ta fada ɗanta kuma shi ma ya halaka. Sai ɗan ya buɗe baki jariri sai ce ya ke babata, ya ke mama, Me kike jira? Mu fada wuta, muna fadawa aljanna za mu je. Saboda haka sai ta yi kundumbala sai ta fada. Shi ma wannan yaro ya yi magana yana jariri. Saboda haka sai kenan wannan na karantar da mu cewa malami ya zamanto mai nagarta, ya zamanto mutumin kirki, saboda mutane suna koyi da shi, suna kallon abin da yake. Sannan kuma kar a yi wasa da neman ilimin. Jabir ɗan Abdullahi yakan tashi ya yi wata guda don neman hadisi guda ɗaya tak. Imamu Ahmad bin Hanbal ya tashi ya yi tafiya har na wata 2 daga Bagadad zuwa Sana'a, ƙasan Yaman, don neman hadisai guda 10 da suka ɗaure mishi kai. Saboda haka duk inda malami ya zauna, kar ya zauna baya karatu, ya yi ƙoƙari ya tashi ya nemo ilimi, ya zamanto ya tashi yana fafatuka na neman ilimi. Kuma in ya samu ilimin ya yi aiki da shi tsakani da Allah. Kuma duk inda kake a yi ƙoƙari ya zamanto kana koyar da mutane alkhairi, ya zamanto ka amfana, jama'an da suke gari, jama'a da suke unguwa, wanda kake rayuwa da su sun amfana da iliminka. Domin Abu Hanifa cikin jagorori na wayannan masabobi guda huɗu, Abu Hanifa ya ce ya ga wani abu na mamaki. Ya ce ya zo aikin haji, shi Abu Hanifa yake ba da labari da kansa, sai gashi nan yana da masaba guda duk duniya na koyi da shi. Sai gashi da ya shigo garin Makka bayan ya yi aiki na haji, ya taso zai zo ya yi aski, sai ya zo wurin wani wanzami a garin Makka. Yana zuwa wurin wanzamin sai ya zauna a wurin wanzami don a mishi aski. Sai ce, ya kai wanzam, nawa za a biya ka don ka min aski? Sai ce, ah, ba aikin haji kai ba yanzu, in ji wanzam. Kana tsammanin wannan nusuki, wannan babban aiki ana yin sharaɗi don biya? In an ce ka biya kuɗin aski kana iyawa? Ibada ka yi. Saboda haka askin da za a maka yanzu ibada ne, ba sai ka biya ba. Kai dai kawo mata yassar abin da ya sauƙaƙa a wurinka. Abu Hanifa ya ce, ikon Allah, yanzu wannan mai aski har ya karanci addini, ya so ma gano wani abun da Imamu Abu Hanifa shi kansa bai ya yi kuskure a kai. Imamu Abu Hanifa ya ce sai na cika da jin kunya, amma sai na zauna a wurin yin aski. Da na zauna wurin yin aski, in ji Imamu Abu Hanifa, ya ce sai na juyo gefen haguna don ya fara min aski. Sai mai wanzami ya ce, yaya kake haka? Yaya za ka ba da gefen hagu? Annabi ya ce duk abin da za a fara da dama ake farawa, juyo damanka. Abu Hanifa ya ce ina kallon ikon Allah, na ƙara jin kunya, sai na juyo dama. Ya juyo dama ya soma mishi aski. Abu Hanifa ya ce ana cikin aski, sai wanzami sai ya juyo ya ce, mali araka sakitan, me yasa na ga kayi shiru bayan ana maka aski? Ya ce kabbir, ka ringa kabbara kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Abu Hanifa ya ce sai na kama kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Yau ni ne Abu Hanifa ake koya mini aikin haji. Yau Abu Hanifa ya zama me? Ya zama ɗalibi. Ya ce saboda haka daga nan na kama yin kabbara. Ana idar da gama aski sai na tashi na kawo ɗan abin da ya sauƙaƙa na bashi. Zan miƙe in tafi, sai ce dawo, ina za ka je? Ya ce salli raka'atain, kar ka wuce sai ka yi sallah raka'a biyu. Har yanzu Abu Hanifa ya ce sai na dawo sai na yi sallah na fila raka'a biyu. Bayan da aka gama sai Abu Hanifa ya juyo ya ce kai wanzami tsaya barin tambaye ka, anya kai wanzami ne ko malami ne? Ya ce wannan karantarwa naka ina ka samo shi? Sai ya ce wannan abu da ka ga nake yi wani shahararren malami ne a nan garin Makka, Atta'u, ya koya mana, Ibnu Abi Rabahin. Atta'u ɗin nan za ka yi mamaki, Atta'un nan baki ne, baƙin fata ne, ɗan Habasha ne, kuma asalinsa ma bawa ne, amma yana cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas. Baƙin fata ne. Uwar gidansa da ta ga, ma'ana uwar gijiyarsa wadda take mallakarsa, Da ta ga ya soma son karatu, yana zuwa ya yi karatu ya dawo, in ya dawo karatu kuma ya kama mata hidima, ta ga cewa wannan bawan Allah ya soma samun karatu, sai ta yanta shi, sai ya zama da. Kuma bayan baki ne, sannan kuma mummuna. An ce yana da takurarren hanci, in ka gan shi gashi nan dai. Kuma sannan wasu malamai sun ce ma idonsa ɗaya ne. Amma dukkan sarakunan ƙasa kowa na shakkansa. Sai da Allah ya raya shi ya kai shekara 100 da wani abu. Kuma a cikin shekara 100 da wani abu sai da ya yi aikin haji so 70, shekara 70 yana aikin haji. Abdullahi dan Umar idan ya zo Makka akan kewaye shi ana tambaya, yaya hukuncin kaza, yaya hukuncin kaza. Sai ce ku mutanen Makka ku zo kuna tambaya na alhalin Atta'u yana cikin ku, ku je ku same ku tambaye shi. Ya taba baya zuwa gidan kowane irin sarki. So yana akwai shugaban ƙasa ya zo yana dawafi a Makka a zamaninsa tare da 'ya'yansa. Sai ga wani mutum can a gefe an kewaye shi, ana ainihin wato yin tambayoyi, ana mishi tambayoyi. Shi shugaban ƙasa da ya gama ɗawafinsa, shi ma sai ya ratsa ya je ya kutsa cikin inda ake wannan tambayoyin don ya yi tambaya akan addini. Yana zuwa ya zauna a wurin, ba a bashi wani darajar na cewa a gafara a gafara ba. Ata'u yake zaune majalisansa ne a lokacin. Bayan da aka tashi, shugaban ƙasan ya yi dukkan tambayoyi da zai yi, yana bashi amsa, yana bashi amsa. Sai can sun fita da 'ya'yansa, sai ya ji ana ba da sanarwa a masallacin harami ɗakin Ka'aba, daga yau kada wani ya yadda ya ansa fatawa in ba Ata'u ba, ba a yadda da fatawan kowa a cikin wannan harami ba. Sai 'ya'yan ke cewa baba, to kai baba ka ɗauke mu ka kai mu zuwa wurin wani baƙin mutum, mun yi mishi tambaya, sannan ga sanarwar da ake bayarwa cewa kuma daga fadanka ne, cewa ba a yadda wani ya sake ansa tambaya ba sai Ata'u ɗan Ibn Abi Rabahin. Sai Ata'u ya juyo wa 'ya'yansa ya ce ai ba ku sani ba, wannan da muka kutsa muka je wurinsa muke tambayan ai shi ne. Ce yanzu baba wannan baƙin shi ne? Ce shi ne. Allah ya mishi daraja, yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ya kai akwai wani gwamna da ya je zuwa ainihin wato abin nan zuwa Syria, Damascus. Ya je faɗin shugaban ƙasa, ga Ata'u kuma ya tashi don ya je ya ba wa shugaban ƙasa nasiha da shawara akan matsayin mutanen Makka da mutanen Madina. Wannan gwamna na Madina sun zo sun haɗu a bakin fadan sarki shugaban ƙasa a wannan lokacin a Damascus. Da aka ce wa shugaban ƙasa ga gwamna nan yana son ganinsa, bai damu ba. Amma da aka ce ga Atta'u nan ya zo yana son ganinsa, shugaban ƙasa sai miƙe. Dalilin wannan gwamnan ya ce albarkacin Atta'u na samu ganin nima shugaban ƙasa. Aka ce ya shigo. Yana shigowa sai shugaban ƙasa ya kama shi, yana ce hahuna hahuna, nan za ka zauna, akar makalla nan za ka zauna. Ma'ana kujeran da shugaban ƙasa yake zaune a kai nan suka zauna tare. Bayan da suka zauna kuma shugaban ƙasan yana matsa gwiwan Sheikh Atta'u, yana matsa gwiwansa, yana matsa gwiwansa, yana karrama shi da mutunta shi. Gashi nan bakin fata, gashi nan kusan mai ido ɗaya, gashi nan kai ka gan shi kawai da ka gan shi. An ce in ya zauna, wasu malamai suka ce ya ma fi hankaka baki. Amma dubi darajar da Allah ya mishi. Bayan da ya zauna, duk abin da ya gaya wa sarki sai sarki ce an gama, bayan nan an gama, bayan nan an gama, har zai tafi sai ce to sai me? Sai ce wa sarki to ka ji tsoron Allah, yadda Allah ya kawo ka zo duniya kai kadai, za ka mutu kai kadai, kuma za a tashe ka, kuma Allah zai tambaye ka dangane da wannan al'umma. Sai ga sarki na kuka, ina zub da hawaye. Yana fita sai aka kawo wani ƙunshi, ya ce a kai wa Atta'u a raka shi da shi. Ana aikawa Atta'u da ya juyo ya ga meye wannan, ce dukiya ne aka ce a kawo maka. Sai ya ce a mayar wa sarki, wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Wannan wa'azi da na yi da karantarwa ban nemi wani lada a wurinka ba, lada na na wurin Allah. Saboda haka Imamu Abu Hanifa ya gano cewa tasirin da karantarwan Malam Atta'u yayi a Makka bai tsaya kawai ga masu sallah a masallaci ba, har masu sana'a Sun so mu kulawa da sana'a da kulawa da addini. Ga wanzami nan yanzu ya zamanto malami. An gane ko ba gane ba? Saboda haka in kana zaune cikin al'umma, yi ƙoƙari karantarwanka, wa'azinka ya yi tasiri. A ringa ganin wato cikin karantarwarka al'umma suna canjawa, ba jin wa'azin kawai ake yi ba. Kasuwa ya canja, ya yi albarka. Ma'aikata an daina cin rashawa, an daina cin riba a kasuwa. Yara ƙanana suna mutunta iyaye, ba kawai da an yi magana ce Allahu Akbar a yi takabbara, sannan in an fita kuma a shiga rashin kunya ana shan ƙwaya da sauransu ba. Ya nuna wa'azi bai yi amfani ba. Idan wa'azin ya yi tasiri, ya yi amfani, shine shan ƙwaya an daina shi, zama a gindin bishiya an daina shi, an nemi sana'a, an inganta sana'a, an zamanto mutanen kirki. Allah ya sa mu dace. Saboda haka in ka samu ilimi, yi ƙoƙari ilimin ka ne ya zamanto mai amfani, kuma kar ka yi alfahari da ilimin, ka sani Allah shi ke ba da ilimin. Kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
وفوق كل ذي علم عليم.
A saman kowane mai ilimi akwai wani mai ilimin da ya fi shi, har ilimin ya koma zuwa wurin Allah. Shi yasa Annabi Musa da aka tambaye shi wane ne ya fi ka ilimi a bayan ƙasa, ya ce babu wani wanda ya fi shi ilimi. Sai Allah don ya ladatar da Annabi Musa ya nuna mishi cewa ai ilimin nan ƙarshen tika tik ana mai da shi ne zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce akwai wani bawa na a bayan ƙasa ya kai Musa, yana nan ka je wurinsa ka nemo ilimi. Shine hadir. Sai ga Annabi Musa ya tashi, duk da annabin Allah ne, ya kama hanya zuwa neman ina? Neman ilimi. Annabin Allah ne zai je nemo ƙaro ilimi. Allah ya ce to inda zaka gane ba wannan yake, inda duk ka samu majma'ul bahrain, kogi manya-manya sun haɗu guda biyu, kuma sannan guzurin da zaka ɗauka don neman ilimi shine guzurin kifi. Ya nuna ba a zuwa neman ilimi sai an nemi guzuri. Sannan kifin nan banda ne, shi zai zamanto maka abin guzuri kana ci. Sannan duk inda kuma kaga kifin kan nan ya rayu ya zama ɗanye, ya kama hanya daga cikin ragaya, daga cikin wannan jaka naka ya shiga kogi, to wannan bawan Allah yana nan a wannan wurin. Kuma Annabi Musa ya tashi tare da almajirinsa suna tafiya har sun zo wurin, har sun wuce. Bayan sun wuce kuma Allah ma yi haƙuri. Bayan sun wuce kuma can suna cikin tafiya, sai Annabi Musa ya ga cewa lallai fa akwai gajiya kuma akwai yunwa. Sai ce wannan ainihin wato almajirinsa, kawo mana guzurin mu nan mu taɓa don mu ci gaba da tafiya, domin ya ce ba zai gushe ba yana tafiya sai ya cimma wannan bawan Allah. Almajirin sai ce ai lokacin nan da muka zauna a gindin wata dutse can muna hutawa, ina ƙoƙari na ga wani ikon Allah. Ai wannan guzuri namu na kifi ina kallo wannan banda sai ya ringa motsi, yana motsi, yana canjawa, sai ya dawo kifi ɗanye cataf daga busasshe. Na ga ikon Allah. Kuma ya sauka ya fita, na yi na yi in kama ina, ya gudu ya shiga cikin ruwa. Ka gan shi ce abin mamaki. Ya ce to ai dama abin da muke nema kenan. Sai suka juyo suna tattaunawa, suna tattaunawa, har suna dawowa, suna dawowa, suka dawo inda wannan koguna guda biyu haɗu. Yana zuwa sai ya samu wani dattijo, wani malami a bakin wurin. Yana zuwa sai ya mishi sallama. Yana sallama sai wannan malamin bai taɓa ganinsa ba, shi ma bai taɓa ganinsa ba. Ya ce wa alaikum salam, bayan ansa sallama. Ya ce barka da zuwa Musa ɗan Imrana. Ya ce a'a, wa ya sanar da kai sunana? Sai ya ce wanda ya ce ka zo neman ilimi nan shi ya gaya min sunanka. Kenan wane ne? Allah. Annabi Musa ya ce za a lalle akwai magana. Ya san cewa lalle ya fito zuwa neman ilimi da umarnin Allah. Yanzu ya ce to na zo ne in yi karatu. Ce to ba za ka bi ni karatu ba sai da sharadi. Duk abin da ka ga na yi a cikin wannan karatun tafiyanmu kada ka yi tambaya. Karatu ne ba tambaya. Amma mu yanzu karatunmu da me? Da tambaya. Amma wancan karatu ba tambaya, amma za a ma bayani daga baya. Kaji ya ji, ga sharaɗin karatu, ga malami, ga almajiri, kuma ya haɗu. Shi ya yarda zai yi karatun, malamin ya yarda zai karantar da shi. Daga nan kuma suna tsaye a bakin kogi sai ga wani jirgi ya zo. Sai suka nemi duk jirgin da ya zo su nemi a ɗauke su sai yaƙi. Sai wani jirgi mai kyau ya zo, sai aka ɗauke su. Sun ɗauko kuɗi don su biya kuɗin jirgin, kuɗin haya, sai aka ce an yafe saboda an gane wannan malami.
An tafi tsakiyar ruwa, sai wannan malamin Annabi Musa Hadir sai ya zaro gatari a hannunsa a tsakiyar ruwa, sai ya sara jirgin. Ina sara jirgin, sai Annabi Musa ya tashi kama hannunsa ya ce, yanzu ka sara jirgi muna tsakiyar ruwa don ka sa mu halaka? Kai, wannan wani irin abu ne? Ka zo da wani abu kuma. Sai ya ce mishi me? Alam aqul lak, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ban gaya maka ba za ka iya haƙurin tafiyan karatun nan tare da ni ba?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ban gaya maka ba? Sai ya ce akramaka Allahu, ayi haƙuri, na manta ne. To yanzu an yafe mishi wannan. An sauka kuma daga jirgi ana tafiya, wani abu ya faru. Allah ramma, karanto wannan aya ɗaya.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Sai ce me?
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Suna sauka ƙasa sai ga wani yaro nan ƙarami cikin yara, yaro ƙarami kyakkyawa. Sai Hadir sai ya ga yaron, sai ya kamo shi. Yana kamo yaron sai ya kama kan yaron, sai ya ɗauki takwabi ko wannan gatarin sai ya sare kan yaron. Yana sarewa sai Annabi Musa ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, yanzu ka kashe rai wannan yaro, daga ganin sa yaro ne da ko balaga bai ba, bai taɓa yin zunubi ba, kai ni wannan karatu ya ishe ni. Laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da wani abu abin kiyama, kisan kai, wani irin karatu ne wannan? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabr, ban gaya maka cewa ba za ka iya hakurin zama tare da ni ba? Sai ya ce mishi me?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To ga Alaramma ya karanto aya kuma ga lokaci yayi. Ya kamata mu sanya aka karasa da Annabi Musa da ya je neman ilimi da Hadir. Gashi dai yanzu ya yi kisan kai, kuma yanzu Musa ya ce alaihi salam ba zai ƙara sake tambayan ba. To ina ganin Allah ya kai mu gobe za mu je aka karasa. Daga nan sai mu hau kan wannan aya mu karasa shi insha Allah. Allah shi kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.